To insha Allahu ga wani sirrin farin jini da mallaka a haɗe. Wannan zan so musamman 'yan uwa a tsaya a fahimci wannan aikin sosai yanda ya kamata. Kuma duk da sirri ne wanda ba shi da wata wahalar aiki, amma kuma in Allah ya yarda dangane da abin da ana yin amfani da shi ɓangare biyun nan kamar yadda kuka ji na yi magana. Idan ya zamana kana son farin jini, za ka iya amfani da shi haka. Idan ya zamana kana so ka mallaki wani, to za ka iya amfani da wannan sirrin. Kuma insha Allahu kowanne zan yi bayani akan yadda ake yin shi. Idan ya zamana a'a kai ɗan kasuwa ne, kana mu'amala da mutane kuma kana so ya zamana ka yi kiranyen al'umma wanda za su zo abokan cinikayya, abokan kasuwanci, ya zamana kana da farin jini, kwarjini da muhibba a cikin mutane, to insha Allahu za ka sa a rubuta maka wannan hatimin. Ko kuma ya zamana mace ce tana son tana harkar kasuwanci ita ma domin kiran mutane za ta iya yin amfani da shi. Ko kuma a'a budurwa ce take son samari ba sa zuwa ko kuma in sun zo su gudu ba sa tsayawa a yi al'amari a yi magana aure, to insha Allahu za a iya yin wannan sirrin kamar yadda za mu yi bayani a kan shi. Idan ya zamana za a yi amfani da shi ɓangaren farin jini, za a rubuta wannan hatimi a ƙafa ɗaya. Bayan an rubuta shi ƙafa ɗaya, to insha Allahu za a zo a wanke. Bayan an wanke za a samu tsamiya kaɗan, a kai afuwan, za a samo tsamiya da kuma gishiri kaɗan. Bayan an wanke rubutun sai a zuba su. Tsamiya da gishiri sai a zuba. Za a samu gishirin kaɗan kada a cika. Sai tsamiya, to insha Allahu sai a sha wannan rubutun domin ɓangaren farin jini kenan. Idan kuma ya kasance a'a za a yi amfani da shi ne ɓangaren abin da ya shafi mallaka, insha Allahu bayan an wanke rubutun za a samo tsamiya da gishiri, amma a wajen rubutun za a saka sunayen wanda ake so a mallaka. Ko mace ce ko namiji ko ma waye, to a wajen rubutun za a sa sunayensu ko kuma sunan shi. Insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne in Allah ya yarda lallai a riƙe wannan sirri da muhimmanci. Yana da matuƙar tasiri in dai a wajen ɓangare abu biyun nan da muka yi bayani a kai. Insha Allahu don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan lambar waya da take ƙasa insha Allah.